To jama'a, a yau ne aka naɗa Mustapha Nafsu Zakiya, wato ɗa ga Sayyid Ayatollah Khamenei marigayi kenan. To fa aka ce wai ba a rabu da bakar baya an haifa abu. Bayan naɗar da shi, duk da ba a samu yin taron ba saboda irin hare-haren da munafukai ko kuma ce duniya ta tara akan jamhuriyar musulunci, duk da tana karo wasu ana samun ɗaɗɗaya suna karuwa, amma an fito, gwamnatin a Tehran ta fito ta tabbatar da naɗin shi, kuma har ya tura zazzafan saƙo wato ga Netanyahu ga kuma Donald Trump, inda ya fito ya tabbatar musu da cewa ce idan kuna tunanin cewa za ku samu nasara a kanmu ne saboda kun kashe babanmu, to ku tabbatar da cewa nasara ba za ku taɓa samu a kanmu ba. Ya ce kuma idan kuna kirarin cewa wai 'yan ƙasa su fito su yi mana zanga-zanga domin su taimaka musu wajen kawar da gwamnatinsu, ya ce ku gane fa gwamnatin a jama'ar Iran ba wai kamar sauran jama'ar mutanen duniya gama gari ba ne. Ya ce ku sa a ranku cewa idan har kun ga mun miƙa wuya a kanku ko kuma ce kun samu nasara a kanmu, to ku tabbatar babu wani ɗa da yake rayuwa a cikin ƙasar mu, kuma Allah da hakan ba zai faru ba. Kuma sannan nuna musu cewa ku tabbatar da cewa idan har da kuna ɗan samun sauƙi har kuna tattaunawa a tattare da mu, kuma har kuna ma samu ku yi sa'in sa da mu, ya ce ku tabbatar wannan lokacin ma'aifinmu ne yake cewa mu biye muku sun, kuma sannan yake hana mu wani abu. Yace shi a yanzu bai da wani abokin gaba, kuma babu wanda ya isa ya tunkare shi akan ya karasa tunda aka fara. Yace fa sai an karasa shi. Yace na farko ba mu kawo muku hari ba, na biyu ya ce ku kuka yaudare mu da sunan sulhu har kuka kawo mana hari, to mu kuma mun tabbatar da cewa mu muke kan gaskiya. Sannan idan za ku taru ga baki ɗaya akan mu, ya ce wallahi ba za mu miƙa wuya ba. Kuma sannan ya ce hare-hare yanzu ne muka fara, mu da ku shege kafasa, inda ya ce a yanzu duk da kuna kawo mana hare-hare, kuma mun yi alƙawarin cewa za mu kare kuma za mu bi da ku yanda muke so, yanda kuke so. Ya ce ku tabbatar da cewa ƙasar da kuke yi wannan abin dan ita, tabbas tabbas sai mun shafe ta a doron duniyan nan, tabbas tabbas sai mun shafe ta a doron duniyan nan, saboda idan za mu kai hari 100, hari 200 a rana ɗaya, ya ce to ku tabbatar da cewa hari 150 sai mun miƙa ta wannan ƙasar. Ya ce idan za mu hari ƙasa, za mu kai hari 10 wani guri, ya ce to ita kuma sai mun kai mata hari 20 wani guri. Ya ce sannan kuma mu da ku ba magana sulhu, kuma babu wanda ya isa ya kawo mana magana sulhu, duk da mun riga mun san ku, mun san halin ku. Daman wanda yake cewa mu biye ku shine ma'aifinmu wanda kuna samun darajarsa ne. To kuma yanzu tunda babu shi fa sai abin da ya gaba. Mustapha Zakiya, wato Mustapha Khomeini, ya ƙara ce musu cewa akan cewa 'yan ƙasarsa sun ba da rayuwarsu da jininsu da kuma rayuwarsu, a yanzu ba abin da suka fi ƙauna irin shahada, kuma sannan ba abin da suka fi ƙauna irin a ba su dama su ma su tunkari maƙiya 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 da munafukai wajen yanda aka zo aka zagaye su, ake ganin cewa za a ka ƙarshen su. Me za ku ce a sabon naɗin nan da aka yi? Kuma ya ce su sa a ransu a yanzu komai zai iya canjawa daga cikin daren nan, kowane irin hare-hare da yaƙe-yaƙe zai iya canjawa sai sun. Wai kuna labarin cewa jamhuriyar musulunci ta ƙara samun nasarar lalata iya a base ɗin ƙasar American da ke cikin ƙasar Dubai, wanda wannan shine kusan karo na huɗu zuwa na biyar ta lalata, wanda bayan ta tashe shi daga aiki kuma an samu bayanai cewa sojojin American sama da 100 ne suka mutu a wannan base ɗin, wanda ta samu nasarar lalata shi a yau yau ɗin nan cikin daren nan. Jamhuriyar musulunci dai tana nan tana ta fafatawa ta ko ta ina, inda gabaki ɗaya suka yi rubdugu a kanta, inda Allah ke bata nasara akan dukkan inda suka kai, ita kuma Allah ke bata nasarar buge wasu, wasu kuma ɗaɗɗe suke faɗawa cikin ƙasar Tehran kenan. Jama'a, ci gaba da yawa jamhuriyar musulunci addu'a, saboda wannan kadami ne na addu'a musamman a cikin wannan wata mai albarka, duba da irin ƙasashen da suka zagaye ta da kuma manya-manyan ƙasashen da suke yakanta suke ƙoƙarin kai ta ƙasa, duba da babu wata ƙasa take taimaka mata, ita da kanta take wa kanta yaƙi. To ya kamata mu ci gaba da yi mata addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaura ta akan su kuma Allah ba ta nasara. Wato mutanen nan ba dan Allah ya sa jamhuriyar musulunci tana ana nuna aikin da take musu a aikace ba, wallahi da tuni sun riga sun gama da jamhuriyar musulunci a Western media. Wato jama'a, kuna ganin yadda suke baɗan suke fitowa suna cewa sun bambama jamhuriyar musulunci, sun kai mata hari a nan, sun kai hari nan, sun kashe wannan nan, sun kashe wannan nan. To ba dan Allah ya sa ita ba mai magana ba ce, a aikace take musu aikin, da yanzu wallahi ba maganar ta, da sun ci karfinta a Western media. Duk da suna kai mata hare-hare filin, suna kai mata hare-hare, amma fa ku sani a cikin hare-hare guda 20 da wuya a samu guda ɗaya ya hare ta. Duk wannan hare-haren da suke cewa suna kaiwa suna samun nasara, wallahi a cikin 20, kai a cikin 30 da wuya ɗaya kai, sauran 29 ɗin nan gabaki ɗaya bige su take yi. Amma kuma ita cikin ikon Allah, da za ku je ku ga irin ɓannar da take yi wa Tel Aviv a yanzu haka, da ba maganarta.
Ba maganar, amma da yake su ba sa nuno yadda ake kashe musu, yadda ake iban gawawakin su, ake musu banna, sai dai su ja baki su shiru, dai su hasko na Jamhuriyar Musulunci. A yanzu ba haka Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran fa tana nan tana bubbuge jiragen ƙasar America bayan fa wannan hare-haren da take yi fa. Kar mu dinga ganin wannan hare-haren nata mu dinga tsammanin cewa kamar ita ba sa kai mata hari. Harin da suke kai mata fa za a iya cewa ma ya fi wanda ita take kaiwa, tunda ita kaɗai ce kuma ta raba hankalinta gurare daban-daban daban-daban. To ita kuma ga baki ɗaya ta sama ne, ta ruwa ne, ta Europe ɗin ne, ta ƙasashen Larabawan ne, ta ko ta ina hari ake kai mata babu ƙaƙƙautawa. Amma cikin ikon Allah tana accepting ɗin, kuma sannan tana kaiwa, kuma tana kaiwan ba ɗaya ba. Duk da tafi kai hari ƙasar mamaya, ta fi kai hari ƙasar mamaya, amma wallahi wallahi da ita da yanda suke kai mata hare-hare, da a ce Allah ba wai da a ce suna hare-haren su yana kaiwa target ɗin, wallahi yanzu da ba maganar ta. Shi yasa muke kira ga mutane akan su dage fa da addu'a, saboda fa mun riga mun san da cewa fa ita kaɗai ce fa, babu wanda yake dafa mata sai dai Allah nan da muke gaya kullum akan cewa ya shige da mai Allah team a mu gaya wa Allah akan Allah ya shige dafa mata, saboda ba ta da wata. Su kuma gashi ta ko ta ina harin suke kaiwa, musamman cikin daren nan. Cikin daren nan kadai idan an ce jamhuriyar ƙasar Iran ta buge jiragen ƙasar America sama da 30, ba za a yi musu ba. Sama da 30, sama da 30 ba za a yi musu ba. Duk da dai sun san ba su da missile ɗin da zai zo ya shigo jamhuriyar, sai dai wannan jirgin nasu F-35 da F-15 da kuma B2 bomber, dan ma shine ma yafi aikin a yanzu haka a ciki. Saboda haka mu dage da addu'a. Kuma mafi akasarin inda suka fi kaiwan wajen talakawan yana shiga, amma mafi akasari inda talaka, yanda dai kuka irin harin da suke yi a Gaza, shi suke so su yi mata, kuma Allah yana bata nasara. Duk da ita ma ta juya a yanzu tana musu mugayen hare-hare a yau ɗin nan, dan yawan hare-haren ya wuce na kullum, kuma ta canja makamin ma da yafi na kullum. Saboda haka a ci gaba da addu'a fa, dole sai mun dage da addu'a. Ubangiji Allah ba ta nasara, Allah ɗauka musulunci ya kaskanta da kafirci. Amma fa akwai aiki, dole sai an dage da addu'a, saboda suna tunanin sun mata rubdugu, ita kuma tana dukan zuciyarsu. Tun lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta kai hari a base ɗin ƙasar American da ke Turkiya, ba mu ga Turkiya ta fito ta ce komai ba, bata ce ƙala ba. Amma fa a yanzu yanzu nan ministan harkokin wajen Turkiya ya fito ya yi bayani kuma ya yi jan hankali sosai ga ƙasar Iran, inda ya ce wai Jamhuriyar Musulunci ƙasar Iran tana amfani da kai mugayen hare-hare ga ƙasashen da suka kai mata hari, kuma hakan yana iya jawo su ma ƙasashen su mai da martani. Inda ya ce Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, tana amfani da wannan daman ne tana nitsa yankin, tana nitsa kanta cikin yaƙi, kuma sannan tana nitsa sauran ƙasashen da suke kewaye da ita a yaƙi, inda ta fito tana kuma gadara da cewa idan aka nitsar da ita fa, to ita ma za ta nitsar da su, ma'ana ta za ta nitsar da wannan ƙasashen gabaki ɗaya. A manufarsa da cewa dai wai yana nufin ya ce wai ƙasar Jamhuriyar Musulunci tana kai hare-hare ne ba bisa ƙa'ida ba, inda dai har yanzu kuma ya ce wai yana jan hankali ga ita akan ta dakata. A Turkiyya dai har yanzu bata shiga wannan faɗan ba, kuma bata ce za ta mai da martani akan martanin da aka yi mata ba. Amma fa Jamhuriyar Musulunci daman tun kafin a yaƙe ta, ta fito ta tabbatar da cewa duk ƙasar da aka yi amfani da ita aka yaƙe ta fa, to kar ta yi tunanin cewa wannan ƙasar ba za ta yaƙi base base ɗin ƙasar America da ke cikin ƙasar ba. Kuma duk ƙasar da ta yi yunƙurin cewa za ta yaƙe ta fa, za ta yi ƙoƙarin kare kanta kuma ta yi ƙoƙarin mayar da martani. Amma me kuka gani akan kalaman ministan harkokin wajen ƙasar Turkiya? Me yake so ya gabatar ko kuma me yake so ya isar ga Jamhuriyar Musulunci? Bayan ba ƙoƙari suke su ga sun dakatar da faɗan ba, ƙoƙari ma suke yi a bisa dukkan alamu su ma su nitsa kansu ga baki ɗaya. Kun san dai a cikin wannan hare-haren a yanzu ba ma wai ƙasashen Larabawan kaɗai ba, har wasu ƙasashe daga Europe sun fara sako kansu, amma ba a ga Turkiya ba. Amma kuna ganin wannan kalamun da har ministan harkokin wajen Turkiya ya fito ya faɗa, yana da nunin cewa zai shiga koda ba yanzu ba ko zuwa nan gaba ne, ko kuma yana ƙoƙarin ya ga ya shawo kan matsalar ne, ya shawo kan matsalar ne, ya tsayar da batun. Ni dai a fahimta ta a yanzu ban ce Turkiya tana ƙoƙarin shawo matsalar ba, tana dai ƙoƙarin nitsa ta, ko kuma dai ita kanta ƙasar America ɗin waɗanda suka maida su allolinsu kuma suke musu bauta sun bar ta ne a matsayin gaba kaɗan za ta shiga ko ba za ta shiga ba. A bisa dukkan alamu dai duk ƙasar da kuka tabbatar da cewa tana tare da ƙasar America, to ko da yanzu ba ta shiga ba fa, nan gaba za ta iya shiga, saboda a daidai lokacin da suke so su yi mata rubdugu ko kuma kowane ɓangare, kamar yadda Jamhuriyar Musulunci ta ajiye musu makamansu da na gobe da na jibi, wani ta ce nan da wata 5 idan za a ja wannan faɗan ita ma za ta iya kaiwa. To akwai ƙasashen da ana tunanin cewa idan wannan ta gajiya, wannan ta gajiya. Sai dai abin da ban sani ba, ita Jamhuriyar Musulunci ba wai ƙoƙarin ta wasu ƙasashen shiga ba, ƙoƙarin ta ko da za ta faɗin dai ya zamto a ce babu ƙasar mamaya ta shafe ta a doron duniya. To bisa Hasashe da muka yi kuma da bisa addu'o'in da muke yin, Allah da ba za ta faɗi ba, ita za ta gajiyar da su duk da irin rubdugun da suka yi mata da kuma irin hare-haren da suke kai mata. In Allah da ita za ta yi nasara. Saboda haka a ci gaba da addu'a, duk ƙasar da take da sa hannu ko kuma take